Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 209. Shine Hajiya Hadiza ta zo ta gane gaskiya, kwakwalwanta ya taɓu saboda son da take yi wa yaron. Sosai Afiya ta yi kukan jin abin da ummansu ta yi, abin ya yi mata ciwo, amma ya za ta yi, haka Allah ya kaddaro musu nasu kaddarar, dole kuma su rungume ta. Sosai Ummi ta rinka rarrashinta tana bata baki tare da nasiha akan yarda da kaddara. Jiki a mace ta rinka zuba wa Ummin godiya, haka suka ci gaba da yin hira har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan sun yi sallar azahar sai suka ɗauki hanyar koma Abuja, amma fa kafin su koma sai da aka ƙara ɗaura auren Uncle Heri da Ummin Dr. Nawid ɗin, dan ta gama idda, kuma dama tunda ta je Washington tam ɗin haihuwar su Jani ya kamu da santa, da ya ji cewa mamar su John ta mutu sai ya ji yana sha'awar ya auri 'yar Najeriya kamar yayansa Dr. William kenan. Duk da cewa shi Dr. William kusan za a ce ba 'yar Najeriya ya aura ba, don gwagwade 'yar Russia ce, bata wani zauna a Najeriya ba ko da suka dawo ɗin ma. So a taƙaice dai sai aka ɗaura auren Uncle Heri da Ummi kafin su dawo Abuja, kuma ya taho tare da matarsa. Ummi ta baro Katsina. Allah mai kyauta mai ƙari mai yin yadda ya so. Tana son Afiya sosai, gashi Allah ya sake haɗa su waje guda da Afiyar, sun sake curewa a family guda. A ɓangaren su Layin kuwa, kasancewa da jirgi suka tafi Ilorin sai suka isa da wuri. Kai tsaye gidan gwamnan suka sauka, sai da suka ɗan huta kafin su ba da sanarwar za su je inda suka zo domin shi. Dan ƙananan ƙaramin motoci 15 gwamna ya fita dan a kai su inda za su. Har ƙofar gidan su Kausar aka kai su, dan Rimsha bata mance da sunan unguwar ba. Suna zuwa unguwar kuma ta gane gidan. Tunda suka faro unguwar jama'a suke ta kallon motocin, domin tsadaddun motoci a jere irin haka ba saba zuwa wajen ba. Ga kuma uban jiniya da motocin sojoji biyu da suka rako su suka saki. Ganin motocin sun yi fakin a ƙofar gidan su Kausar ne yasa jama'a suka fara cincirindo suna fitowa daga gidajensu. Rimsha sarkin kauɗi har ta kai hannu za ta buɗe ƙofar motar ta fita, layin ya riko ta, da mamaki take bin sa da kallo. Ɗaura fuska sosai yana faɗin ina za ta je. Ganin babu alamun sauƙi a tare da shi ne yasa ta nutsu cikin sanyin murya da ta bashi amsa da cikin gidan su Kausar. Kallon direba da yake tuƙa su yayi cikin ba da umarni ya ce, "Go and call Kausar for her." A hanzarce bodyguard din ya amsa da "Okay sir," sannan ya fito da sauri ya nufi cikin gidan. Sojojin da suka rako su kuwa suna yin faki na motocin suka duro ƙasa daga saman bayan motocin. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kewaye eriyan wajen da bindigogin su don tabbatar da tsaro. Da gwamna ya so a tashi helicopter ne ma don bawa layin ɗin tsaro mai inganci, amma sai layin ɗin ya ce mishi a'a, baya buƙatar haka. Iya motoci biyu na sojojin sun wadace sa don shi ba rago ba ne. Nunish a kira ta kuma, to ai ba ita kaɗai ba ne, ina so in ga iyama. Jiya wata jikinsa yana faɗin, ko ma waye kike son gani za a kira sa ya zo nan, ba za ki shiga wannan local wajen ba. Da na sa irin wannan ƙazamin wajen suke ma ai da ba zan kawo ki ba, sai dai na sa a ɗauko miki su kike gansu, amma saboda rigima irin naki sai da kika wahalar da ni kika kawo ni dirty place ɗin nan. Wai shi layin bai san cewa ita Kausar ji da kanta take a matsayin big girl ba ne da zai zage musu unguwa ta saka. Shirin ta kwanta a jikinsa har bodyguard ɗin ya fito daga cikin gidan a tare da Kausar da kuma Iya. Kausar ɗin tana riƙe da wani baby boy mai kama da Boda Jami'u, bakin kirin da shi. Ganin su yasa layin ɗin yasa aka sauke mata glass ɗin motar ta side ɗinta. Sannan ya ce ta tashi su gaisa don shi ya gaji da kallon wannan ƙazaman unguwar. Cikin zumuɗi ta tashi daga jikin nasu tana ambatar sunan Kausar ɗin. Sam Kausar ɗin bata iya gane ta ba saboda ba ƙarya Rimsha fa ta canza gaba ɗaya. Ba za ta taɓa cewa ita ɗin bace sai da ta yi wa Kausar ɗin bayani sannan ne ta iya gane ta. Abin ku da Yarbawa, ihu Kausar ɗin ta fara zunduma tana ambatar Rimsha. Sai murmushi Rimsha take, ta so ta fita su gaisa da kyau amma layin ya hana ta. Wai ba za ta sauka a cikin dattin nan ba. Dole ta haƙura suka gaisa tana daga cikin motar. Kausar ɗin ta so ba ta labarin bayan rabuwarsa da komawa ta daular mutuwa da ruguje daular mutuwa da wasu bayan Allah suka yi suka sa ta fito. Da cikin shegen da Boda Jami'u ya yi mata ya gudu Lagos ya bata da yaro, wai ya tafi neman kuɗin da za su yi aure da dai sauransu. Amma ina layin ya ce su wuce don shi ba shi da lokacin tsayawa shirmin matan nan. Rimsha ta so jin labarin amma ina ba dama, haka dai ta ji labarin sama-sama. Ta taya Kausar ɗin alhinin abin da suka faru sannan ta ce layin ya ba su kuɗi mana. Yana ta aikin latsa wayarsa tun lokacin da su Kausar ɗin suka zo ba tare da ya ɗago kai ba ya ce ta ɗiba ta ba su mana. Sai ɗaga mishi gaisuwar Kausar da Iya suke amma ko kallo ba su ishe shi ba, kamar bai san da su a wajen ba. Sai ya kama aikin latsa waya kawai. Sai kallon sa Kausar take tana son ta yi wa Rimsha gulma ta tambaye ta waye shi amma tana tsoro saboda bata ga fuska ba. Cikin zumuɗi Rimsha ta ɗebo maƙudan dollars daga aljihun layin ɗin ta miƙa wa Iya, sannan ta sake ɗebowa ta miƙa wa Kausar. Abinku da Yarbawa, har ƙasa Iya ta zube gwiwoyinta tana zuba godiya. Umarni layin ya yi wa direbas ɗin akan su tafi. Ba bata lokaci suka tashi motocin a dubu suka bar unguwar. Har suka ɓace wa ganin su Iya da Kausar suna zuba a ƙasa a saman gwiwoyinsu suna aikin zuba godiya. Iya har da kukanta. Dan ba kuɗin wasa Rimsha ta ba su ba, idan za su canza wannan kuɗi akalla zai kai miliyan 5 dan dollars ne. Layin ba shi da wani kuɗin da ya wuce dollars. Gashi dama suna cikin halin babu abinci ma idan sun samu na safe har su sa ran samun na rana. Haka rayuwarsu ta koma, dole su yi kukan murna. Suna barin unguwarsu Kausar kai tsaye airport suka nufa don su koma Abuja.
Su Akila kuma sun je Kaduna gidan Abbanta, a nan ne Aminta take sanar da ita ɗan uwanta Duna ya dawo, ashe dama bai mutu ba. Kuma ya musulunta, shi ma ya bar harkar tsafi, sannan ya gaya mata gaskiya cewa Queen ba mahaifiyarsu ba ce, yayarsu ce da suke uwa ɗaya uba ɗaya, don haka ba Queen ce ta haife su ba. Sosai Amin ta yi mamakin jin haka, dama ita ta rena girman Queen ɗin a ce uwarsu ce, ashe uwarsu ta mutu tun ƙanwar Amin tana jaririya, kwananta 3 da haifar ƙanwar Amin ta rasu. Queen kuma ita ce babbar yayarsu, shine yasa ta riƙe su kamar ita ce uwarsu don ta girme su sosai. Alhaji Mustapha mijin Hajiya Zainab ma ya dawo. Ashe bawan Allah yana tare da Duna, tare suka gudu daga daular mutuwar lokacin da Queen ta yi ƙoƙarin kashe su. Sun samu sun kuɓuta da ƙyar, sai dai ita Hajiya Zainab kam ta mutu. Queen ta kashe ta kamar yadda ta kashe amarya matar Dr. Salman. Sai dai mu ci Allah ya saka Hajiya Zainab kashe ta da aka yi ba da haƙƙinta ba. Ita kuma amarya dama mugun iri ce, sai dai mu ce masu hali irin nata su yi ƙoƙari su tuba su daina, ko kuma su ma ƙarshen su ta yi irin ta amarya. Sosai Akila ta yi murna da jin cewa dan uwan mamanta Duna ya dawo kuma ya musulunta, ko baya komai yanzu tana da uncle guda ɗaya musulmi. Sun je gidan Abin Irfan ma, a nan Abi ya sanar da Afiya cewa kidnappers sun sako ƙawarta Rufi ta dawo gida. Shi ma last week ya samu labarin, amma sun yanke mata kafa guda ɗaya don kafar ta ruɓe, da ƙyar ma suka sako ta don sun mayar da ita farkar su ce, ba da aure ba suke kwanciya da ita, kuma ba mutum ɗaya ba. Tamkar wata karya haka suka mayar da ita. Kawai Allah ya kaddara tana da rabon fitowa daga hannunsu ne ma yasa ta fito. Ba don haka ba, ai ita kam shikenan tata ta ƙare. Yanzu ma cututtuka kala-kala ta ɗauko, sai dai mu ce Allah ya bata lafiya ya kawo mijin aure. Masu hali irin na Rufi, ga dai ƙarshen Rufi nan. Afiya koko a jikinta da ta ji wannan labarin, sai ma cewa da ta yi Allah ya ƙara. Sosai anti ta ƙara yi mata nasiha akan ta zauna ta riƙe mijinta da kyau. Gashi ta samu miji jarumi ɗaya tamkar da dubu, ga kuɗi ga mulki gashi soja. Sannan ba ƙaro mata kishiya zai yi ba dan su mata ɗaya suke aura. Da haka ta kula da shi sosai su mori ƙuruciyarsu. Ita ma anti ta haifi ɗanta namiji ɗaya. Godiya sosai Afiya ta yi mata. Misalin ƙarfe 1 aka ɗaura auren Irfan da Pinky a ƙofar gidan Abin, sannan suka je gidan Azharuddin Bature, a nan aka ɗaura auren Hansom da Zaira. Daga nan suka wuce Kano wajen Daɗin Jeli. Nan suka sami Aila da bebinta kyakkyawa, ita ma maman Aila tana gidan, dan dama Daɗin Jelin ya mayar da ita wajen iyayenta ta nemi yafiyarsu, ta kuma yi sa'a albarkacin daɗin sun yafe mata, to shine ta ci gaba da zama a gidansu. Da Aila ta haihu ne shine ta zo zama da ita. A hanyar su ta dawowa Abuja daga Kano ne, Jahan ta ga Aisha ta gidan Hajiyar Daɗi akan hanya kamar mahaukaciya tana tafiya sai tsince-tsince take yi. Allah sarki, ashe har Kano su Hajiyar Daɗi suka zo suka jefar da ita, kwakwalwarta ya taɓu. Sosai Jahan ɗin ta ji babu daɗi, sannan ta roƙi Arif da ya sa a kai ta asibiti a nema mata lafiya. Hakan kuwa aka yi, yasa sojoji suka ɗauke ta don su kai ta asibiti. Akid da Umaisha dai suna Madina hankalin su kwance da ɗan bebin su gwanin ban sha'awa. Sun je ƙauyen su Maryam, a nan suka tarar da babanta ya mutu bayan fama da yayi da jinya na tsawon lokaci. Cutar daji ce ta kashe shi. Dan banza, ko alhakin su Maryam ɗin ma ai ba zai bar shi ba. Haka zalika ita ma yayarta Allah ya yi mata rasuwa shekara ɗaya da suka wuce. Maryam ta sha kuka sosai, sai rashin Safwan yake yi. Ita kuma Adiba sun yi sa'a da suka je Maiduguri sun samu mamanta a can, don haka Uncle Shiti ya ɗauko matarsa suka dawo Abuja. Ba ƙarya familin fa sun yi ziyara sosai, sun leƙa 'yan uwa da abokan arziki sosai. A taƙaice dai wata guda suka yi a Najeriya kafin su tattara su koma ƙasarsu. Lion ya ci gaba da renon cikin Ramsha yana tarairayar kayansa har sai da cikin ya bayyana kowa ya gani. Sun sha mamakin ganin cikin nata a lokacin cikin nata ya kai wata 7. Abin da ya sa kuma ba su gane da wuri ba, kowa dai ya san Ramsha ba ta fita. Ko nan da fatin Gwaggo Lion baya barin ta taje. Kullum zaman ɗaki kamar wata mai ta gaba. Matar kowa daga cikinsu tana yawo a cikin gidan amma ban da ita. Sai tafi sati bata fito daga cikin bedroom ba. Abinku da mai ciki, daga barci sai wanka, cin abinci sai sallah. To da yake kowa ya san halin Lion da bakar kishi, sai babu wanda ya damu kansa ko ya yi tunanin wani abu akan rashin fitowar tata. Kawai sai suka zuba musu ido. Basu ankara ba sai ganin Ramsha suka yi da katon ciki kamar me. Murna kam sun yi shi. Barista Norat ta rinka yi wa Lion tsiya, abinku da Turawa ba kunya ke gare su ba. Haka ta rinka yi mishi tsiya tana faɗa mishi cewa ashe abin da ya aikata wa 'yar mutane kenan yasa yake ɓoye ta a ɗaki. Dukansu ba mai alamar kunya a idanunsa ko kaɗan. Waɗannan familin guda biyu suna sha'aninsu sauransu. Rayuwar farin ciki da ya wuce baki ya faɗa suke yi. Anderson da His Excellency Lion ya tura su bakin gida, wani gidan kurkuku ne da yake a cikin teku. Ba halin gudu daga wannan gidan, dan a tsakiyar ruwa yake. Ga bakar azabar da ake gana wa prisoners ɗin. Abinci sau ɗaya ake ba su a rana, kuma abincin ma rabin plate ne. Ga uban duka da suke sha na safe daban, na yamma daban. Wannan gida shi ma Arif ya sa aka jefa Hajiyar Daɗi da kuma zinariya da yar gold bayan ya ruguje gidan nasu kenan. Rundunar sojoji ya sa suka dira a Najeriya bisa umarnin shugaban ƙasa, ya sa suka yi fata-fata da gidan Hajiyar Daɗin, aka saki duk yaran da suke ciki don su koma gidajen iyayensu. Sannan suka kwaso Hajiyar Daɗin ita da masu goya mata baya aka zuba su a bakin gida.
Wannan bakin gida dai sai mutum ya kwammaci mutuwa da shiga gidan, dan ɗakunan da ke a cikin gidan ma a tsaye bawa yake kwana, ba halin kwanciya, ƙafafu duk su kumbura. Idan kun ga bawa ya miƙe ƙafafu ya ɗan kwanta, to sai da safe idan sun fito tsakar gidan. Kuma ba kullum ake fito da su tsakar gidan ba, a sati sau biyu suke fitowa. Sauran kwanaki duk suna cikin ɗaki a tsaye kamar gumaka, suna ganin izayar rayuwa. Su kuma family yanzu komai zamzam, rayuwa mai tsafta tare da farin ciki mai ƙawa suke har zuwa ranar haihuwar Rimsha. A lokacin kuma Maryam ta haifi yaro ɗaya, Adiba ta haifi yarinyar ta mace, Afiya ta haifi 'yan biyu duka mata. Ummin Dr. Nawid tuni ta karɓa yaran, wai ita za ta rene su. Allah sarki, tana son yara, gashi har yanzu jelinta kuma jelin ya Imran bata haihu ba. Gida ya ƙara cika sosai da yara da jikoki, yanzu kowa dakon jiran yaran Lion yake yi. Tun safe Rimsha take naƙuda har ƙarfe 2 na rana, amma shiru bata haihu ba. Da alama ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Hakan yasa Lion ya ce a yi mata aiki a cire bebin kawai. Da hankalinsa ya kai makura wajen tashi, ya shiga damuwa. Ya ji ba zai iya jurewa ba, dole kawai a yi mata aiki a cire yaran don kada matarsa ta mutu. Dan dole su Dr. William suka karɓi maganar Lion ɗin, inda aka shirya tsaf aka yi mata aiki. Cikin iko Allah aka ciro mata babies nata maza guda uku da mace ɗaya. Duk cikin quadruplets ita kaɗai ta haifa masu ɗiya mace. Yarinya kamar Pinky, ma'ana kamar Lion ɗin. Hatta kalan idanunta duk yaran babu wanda ya biyo Rimshar. Dukansu Lion ɗin suka ɗauko. Hatta ƙwayar idanunsu blue eyes ne, sak irin nasa. Goggo baki har kunne, dama burinta kenan, gashi Lion ya samu ɗiya mace. Goggo kamar baki ba zai taɓa rufuwa ba. Kowa idan ya zo ganin babies macen yake ɗauka. Sun fi son macen sama da sauran mazan dan sun gaji da riƙe maza. Yanzu sun samu canji. Har ta su Arif da suka zo ganin yaran macen suka ɗauka. Kowa santin macen kawai yake yi. Daɗin Rimsha ma macen ya ɗauka da ya zo. Abin har sai da ya sa Goggo ta ce, "Kai, lafiya kuwa? Kowa idan ya zo sai ya ɗauki macen ya dinga santinta? Dole ta dinga wa yaran nan addu'a. Idan ba haka ba ai sai a samu matsala. Yarinyar nan ne ta ɗauko shegen shiga da irin na mamanta, kowa son ta yake. Ga cire jajir abinta kamar babanta. Blue eyes kuma da shiga rai da ɗaukar ido, musamman a wajen ƙananan yara." Sai hakan ya sa yarinyar ta ƙara shiga ran kowa. Shi kansa Lion ɗin ana ciro yaran bayan an gyara su macen ya ɗauka. Ita ya fara yi wa huɗuba. Yau dai bai ce baya son ganin yara ba. Wani azababban so ma yake yi wa 'ya'yan nasa. Sai dai ya fi son macen don ita ce ta fi fito sak shi sosai kamar an tsaga kara. Ga ɗan bakin nan nata kamar nasa aka cire aka sanya mata. Sosai yake jin ƙaunar yarinyar. Hakan yasa da ranar suna ta zagayo sai ya sanya wa yarinyar sunan Goggo. Hajiya Goggo mulki ta ƙaru. Su kuma mazan ya yi wa Dadan Rimsha takwara, ɗaya kuma Dr. William, ɗayan Dr. Salman. Irin farin cikin da waɗannan familin suka shiga baki ma ba zai iya faɗa ba. Daga kan waɗannan quadruplet ɗin da Rimsha ta haifa, Lion ya dakatar mata da haihuwa ta hanyar tsari mai kyau. Ya ce yaran sun ishe su, kuɗi yake da buƙata, kuma gashi ya yi sa'a ya samu mace da maza uku. Yana da kowane jinsi, don haka sai ya ce su kam sun gama kenan, sun rufe ƙofa. Shi ma Arif hakan ce, ya ce sun gama kenan, amma shi Asif ya ce za su ƙara ɗaya idan ta huta nan da shekara 5 haka, za su gwada ko za su samu mace. Shi dai Safwan bai ce komai ba, binsu da idanu kawai yake abinsa, don shi ba shi da zaɓi akan yara. Bayan wasu shekaru, sanye take da wando tirikwata zuwa gwiwa da yar vest zuwa cibiyarta. Ta ƙara kyau, ta yi ƙiba sosai kamar ba ita ta haifi quadruplet ba. Ta yi haske, komai yana nan cif, hannunta na riƙe da wasu towels guda huɗu masu kyau launin white color. Tafiya take komai na jikinta yana motsawa. Kai tsaye wajen katafaren pool da ke cikin gidan ta nufa. Ba White House ba ne, ainihin daular Lion ɗin ne. Nan suka zo hutu. Wani lokacin Lion ɗin yana ɗauko su su zo gidan su yi 2 weeks su ɗan huta ba tare da damuwar kowa ba. A bakin pool ɗin ta tsaya tana faɗin, "Oya, come out, ku zo ku je ku ci abinci." Kyawawan quadruplet ɗinta ne a cikin pool ɗin tare da daɗin su. Ya ɗora takwarar Goggo wadda suke kira da Pretty a saman lion chest ɗinsa, yana tara mata kyakkyawar gashinta da yake jiƙe da ruwa. Yaran nan tun suna yara 'yan wata 6 Lion yake shiga da su cikin pool, sai ya ɗaura musu robar hana yaro lumewa a cikin ruwa, ya jefa su cikin ruwan suna yawo a sama, ya shiga shi ma su yi wanka tare, har ya saba musu ya koya musu. Yanzu kullum suna ninkaya a ci abinsu. "Mommy, we can't eat anything now, ki bari sai an jima," cewar ɗaya daga cikin mazan wanda suke kira da Little, dan shine ƙarami kuma shine takwaran Dr. William. "Nurish, Allah kai ne kake koya wa yaran nan duk wani abin da suke yi. Za ku fito ne ko sai na shigo na same ku?" Ɗaya takwaran daɗin ta ɗin ne ya ce, "Mommy, we are soldiers, ba mu jin yunwa. Daddy ya ce sai muna nuna jarumta za mu zama jarumai irinsa, so we can't eat anything." Harara ta wurga wa Lion ɗin, ya tsare ta da idanu yana ƙare mata kallo, bai ce da ita komai ba. Ita kuma haushinsa ma take ji, duk ya yi wa yara huɗubar banza wai su zama jarumai. Duk ya koya musu halayyarsa. Har ta mace ma wai sai ta tsaya tana wani cewa daddy ya ce za ta zama jaruma idan ta yi kaza ko ta yi kaza. Ganin sai harara take gurga mishi ne yasa ya kashe mata ido ɗaya tare da motsa labbansa a hankali kamar mai ciwon baki ya ce, "In zo ne 'yan mata?" A kula ta ce, "Allah Nurish, ba zan barka ba. Wato kai ba ma ka sai ina jin haushi ba ko?"
Sake kashe mata ido ɗaya yayi tare da ɗaga mata gira guda. A kule ta jefa mishi towels da suke hannunta wanda ta ɗauko za ta goge wa yaran jiki, ta jefa mishi su a fuska tare da juya ta bar wajen. Dariya Pretty ta har sai da dimple ɗinta irin na mamanta suka lotsa. Cikin wani irin ɗan siririyar muryarta na yara mai daɗi kamar na babanta ta ce, "Daddy, Mom want to be a hero ko?" Nisa yayi kafin ya ce, "She's a hero tuntuni. Now let's go and eat food. Kun ga mom ɗinku ta ɓata rai, kada ta yi fushi." Ya kai ƙarshen maganar tare da zama towels ɗin daga saman fuskarsa, sannan ya ɗaga Pretty sama ya fitar da ita daga cikin ruwan. Da sauri su suka riga shi fitowa, kama sai ya tare da ɗan goge musu jiki, sannan ya ce to su je. Gaba suka yi rufa musu baya. A falon sama na fatin Lion ɗin suka isko Rimshar ta fitar musu da kayan da za su saka. Ta zauna shiru suna hira da Malika. Malikar ta zo taya ta murna ne. Shi take tambayar ta ina ta je tsawon shekaru 5 yanzu rabanta da ta leƙo ta. Nan take gaya mata cewa tana nan tana kusa da su, kawai bayyana ne bata yi ba, amma tana tare da su. Shine Rimshar ta ce to dan Allah yau kam ta gaya mata a ina ta san su. Yau dai bata ki gaya mata ba, labari ta fara bata na zaman da suka yi a Dubai da taimakon da daɗin ta yi wa iyayen Malika a rashin sani. Bai san cewa dattijawan da ya taimakawa akan hanya aljanu ba ne, shine yasa da yawan lokuta ba kyau wulaƙanta ɗan adam, musamman ma dattijo, dan baka san waye shi ba, ba kuma ka san ina za ku sake haɗuwa ba. To su dai iyayen Malika suna yawan zama a siffar mutane, ba su cika zama a siffar aljanu ba. Hakan ya ba daɗin Ramshar nasarar taimaka musu, har gida ya saya musu kyauta. Shi duka tunaninsa bayan Allah 'yan adam talakawa ya taimakawa, dan ya gansu cikin kunci da talauci a gefen titi. A lokacin kuma suna tare da momin Rimshar ne, lokacin Jahan tana karama, Rimshar kuma tana ciki ba a haife ta ba. Ita kuma Malikar ta tafi yawon ta abinta. To wannan taimakon da ya yi musu ne yasa su ma suke taimakawa iyalansa babu ƙaƙƙautawa. Dan duk wani aljani na kirki baya manta alkhairi, suna da tuni sannan suna da rama alkhairi da alkhairi, sai shaiɗanun cikinsu ne ba su da kirki sam. Wannan shine takaitaccen tarihin tarayyar su Malika Aljana da su Rimsha. Babu wanda ya san da Malikar sai Rimshar. Na a lokacin ita ce a cikin cikin mom, kuma ba tare da Jihan suke tafiyar ba. Jihan tana wajen Gwaggo a gida, so Rimshar kawai suka sani a lokacin. Shi yasa ita suka fi tallafawa kuma suka bayyana ta san su. Kusa da ita Lion ɗin ya zauna ya hau taya ta sanya musu kayan da ta shafa musu lotions ɗinsu gwanin ban sha'awa. Su Asif kuwa suna White House tare da yaransu. Yanzu Asif da Akila an rage shagwaba, amma ba wani sosai suka rage ba, sai dai kuma sun haifo irinsu. Don kuwa a cikin triplets ɗinsa akwai mai shegen shagwaba irin babansa. Da an taɓa shi kaɗan sai kuka. Bayan sun kammala shirya yaran a tare sai suka nufi saman tebur. Gwanin ban sha'awa suka ci abincin tare. Gaba yaran suka yi da gudu suna rige-rige. Rufa musu baya yi suka bar Rimsha tana aikin cin fruit. Gudu ya fara sanya yaran suna yi, rige-rige ya sa su su yi, ya ce duk wanda ya riga shine hero. A can White House kuma Arif ne tsundum cikin katafaren pool da Jahan sun manne da juna kamar an ce za a raba su. Shi kuma Asif yana can wajen basketball shi da Akila da triplets ɗinsa, ƙwallo suke bugawa, dukansu sanye suke da gajerun wanduna zuwa cinyarsu, har ita kanta Akilar. Wando guntu zuwa cinya take sanye da shi, sai 'yan riga da bata wuce cibiya ba. Ƙarfi da yaji dai sun zama turawan su ma. A can cikin gida kuma Gogo da Dr. William suna zaune saman dining table suna cin abinci. Sai soyayya suke yi kamar ba su ne iyayen quadruplet ba. Safwan da Maryam ɗinsa da bebin su guda ɗaya sun bi Mahir wato Alex ƙasar Russia. Kusan shi Alex a ƙasar Russia ya girma. So bai iya juya musu baya kamar Barista Norat yadda ta yi ba. Ita dai ta haƙura da su, amma shi yana zuwa kai musu ziyara abinsa. So wannan karon sun tafi tare da Safwan. Uncle T da Afiya suna zaune a falon su. Afiya ta tada kai da saman laps ɗinsa, ga wani katon ciki a jikinta. Babies ɗinta kuma suna wajen ummin Dr. Nawid don ita ce mai rainon su. Sai mammatsa mata jiki Uncle T yake wai yana yi mata tausa. Mark da Anaya sun tafi yawon su abin su, don Anaya akwai ta da shegen son ganin gari. Dadi Rimsha da momin ta ma soyayya babu kama hannun yaro. Ita kuwa Josephine tana tsakiyar su ne, tana bayan kowa baiwar Allah. Babu ruwanta da damuwa sai son ta ga farin cikin kowa. Su Anderson ne dama duk suka sanya wa su Lion tsanarta, su ne nan suka ba su Rimsha chain mai poison lokacin, sai suka yi amfani da face ɗin Josephine ɗin duk dan kada su Lion su sota har su je wajenta ta gaya musu gaskiya abin da yake faruwa. Yanzu dai komai ya wuce, ta dawo cikin 'yan uwanta. Rayuwa yanzu komai yana tafiya daidai sai farin ciki. Duk cikin 'ya'yan su Lion, wannan babba wanda aka fara haifa ya fi su iya shege, ga shegen faɗa kamar tiger, ga ɗan banzan zuciya, baya da yawan magana amma idan ya kuma ta umarni ne kamar dai babansa Lion. Babansa kuma na goya masa baya, haka ita ma Goggo tana bala'in sansa, duk cikin jikokinta ta fi sansa. Haka su ma duk gidan sun fi ƙaunarsa fiye da kowa a cikin 'ya'yan gidan. Dan shi ne mai irin halinta ita da Lion ɗin. Da Big Bro da Pretty su ne sanyin idaniyar familin Dr. William gaba ɗaya. To alhamdulillah masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen littafi mai suna Triplet wanda Princess Tima ta rubuta. Ni kuma Sadiya Jafar na rubuta muku. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan channel mai suna Jaruma Novels TV.
Kada ku manta kuma ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like domin samun sauran littattafai idan an ɗaura. Mun gode.